Wasa-wasa banda shiga hakkin Allah, banda shiga hakkin, ba abin da zai amfane ka duniya da lahira in ka shiga cikin hakkin Allah baka tuba ba. Kowa ai da hakkokinsa. A gidanka kana da hakkoki da yake kan matarka, ‘ya'yanka akwai hakkokinka a kansu, ita ma akwai hakkokinta a kanta, kowa da hakkokinsa. Allah ne za a ce shi bai da hakkokinsa? Akwai dokar da in ka taka a cikin ƙasa sai a ce ka ci amanan ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To shi Allah ne bayi da dokokin da waɗannan dokoki hakkokinsa ne? Dole akwai. In dai kai kana da hakkokinka, kai na ɗan ƙasa kana da hakkoki, don me yasa Ubangiji ba zai samu hakkokinsa ba? Don me yasa kuma za a ce to hakkokinsa duk abin da ka ga dama ka yi a ciki? Duk abin da za ka yi, ka kiyaye shiga hakkin Allah. Haqqul ibadi ala Allah an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Shi kadai ake kadaitawa da bauta. Allah kadai ake rantsuwa da shi. Ba a rantsuwa da manzan Allah. Ba dama ka ce na rantse da manzan Allah. Me yasa? Kawai ba hakkin manzan Allah ba ne. Ba manzan Allah bai kai ba ne, ba bai isa ba ne ba. Akwai hakkin da hakkinka ne, ba hakkin baban matarka ba ne. To ba babantan bai isu ba ne? Jama'a mun fahimta? Babantan bai isa ba ne? Kawai ba hakkinsa ba ne. Idan za ta tafi gidansu ta gaida mahaifinta, hakkinka ne ta nemi izininka. Idan ta je gidansu ta wuni, za ta dawo gidanka, hakkinta ne ta nemi izinin babanta? To yanzu babantan bai isu ba ne? Ya isu, amma ba hakkinsa ba ne. Haka ne, yana nan ko bayi nan, za ta sa hijabinta ta tafi gidan mijinta. Jama'a mun fahimta? Ba in an yi magana ba ana rena wani ba ne, kowaye ko mai karantas da kai ne bai kamata ka rena shi ba. To amma yana da hakki. Makwabcinka na da hakki a kanka, mahaifiyarka tana da hakki a kanka, ‘ya'yanka suna da hakki a kanka, ‘yan uwanka suna da hakki a kanka, malamanka suna da hakki a kanka. Annabi ya ce fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Annabi ya ce kowane mai hakki ka bashi hakkinsa. Man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Annabi ya ce duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko yayi shiru, ba a rantsewa da kowa in ba Allah ba. Saboda mai hakkin Allah ne. Hakkin Allah ne. Jama'a muna fahimta? To kar ka yadda ka juyar da wani hakki na Allah zuwa ga wani Allah. Dukkan wani wadda ba Allah ba bawan Allah ne. Duk wani wadda ba Allah ba bawan Allah ne. To bawa kuma bayi bauta ma bawa. Bawa yana bauta ma Allah ne. Mala'iku bayin Allah ne. Wa qalu takazar rahmanu waladan subhana, sai ce bal ibadun mukramun. Allah ce mala'ikun nan bayin Allah ne masu daraja. To tunda bayi ne, wani bawa zai bauta musu? Bayi ne na Allah. Annabi ya ce la tatruni kama atratin nasara ibn Maryam. Kar ku daga darajata, ku kambama ni, kar ku wuce gona da iri wajen yaba ni kamar yadda nasara suka ma Annabi Isa ɗan na Maryama. Shi Annabi Isa ba manzan Allah ba ne? Ba ulul azmi min rusuli ba ne? Amma da aka wuce gona da iri sai Allah ya ce an yi ba daidai ba. La ta tsaruni, Annabi ya ce to ni ma kar ku wuce gona da iri wajen ɗaga darajata kama atratin nasara bana Maryam, kamar yadda nasara suka ma ɗanna na Maryama Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Innama ana abdun, ya ce ni bawa ne. Faƙulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah manzon Allah. To tunda manzon Allah bawan Allah ne, ana bauta mishi? Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, Allah ce zurriyata man hamalna ma Nuhin, sai ce innahu kana abdan shakura. Annabi Nuhu bawan Allah ne, ana bauta mishi? Wadhkur ibadana Ibrahima wa Isaqa wa Yaquba ulil abdi ulil aidi wal absar. Annabi Ibrahim bawan Allah ne, ana bauta mishi? Ba a bauta mishi. Idan mala'iku da annabawa da manzanni ba su cancanta a bauta musu ba, akwai wani shehi ko wali da yake da hurumin a bauta mishi? Bayi da hurumi, bayi da hurumi. Bauta hurumi ne na Allah shi kadai, hurumi ne na Allah shi kadai. To daga lokacin da shirka Ya shiga cikin bautarka, malam, komi kuma ya lalace maka. Komi ya lalace maka. Ka kaɗaita Allah da bauta. Duk abin da ka san tsantsan hakki ne na Allah, ka kaɗaita Allah da shi, ka ba shi hakkinsa. Allah ya ce, ƙul innani hadani rabbi, ka ce Ubangijina ya shiryas da ni ila siratin mustaqimin, zuwa ga hanya madaidaiciya, dinan kiyaman, addini ne tsayayye da aka shiryas da ni a kansa, millata Ibrahim hanifan, hanyar Annabi Ibrahim wacce take kauce mashirka, take tsaye akan tauhidi. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin masu shirka da Allah ba. Jama'a muna ji ko? To sai Allah ya ce,
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Sannan Allah ya ce, ƙul, kuma ka ce musu, inna salati, sallata, wa nusuki, da yankana, domin na daga cikin abin da mushrikai suka doge a kansa shine yanka wa gumakansu, yanka ma waɗansu abubuwa koma bayan Allah. To ka gaya musu, sallar da nake yi, wa nusuki, yankana, ina yi ne bisa shari'ar Allah, bisa abin da Allah ya shar'anta mini, ina yankawa ne da sunan Allah. Wa mahayaya, rayuwata duka, wa mamati, mutuwata, lillahi rabbil alamin, na ga Allah ubangijin talikai. Akwai abin da aka rage wa ɗan adam? Ba taku ɗaya a rayuwarka da za a ce wai wannan takun wai sai ka ajiye musulunci a gefe kafin ka yi shi. Yanzu yana daga cikin abin da ake ta farfaganda wa musulmai da shi. In siyasa ne a ce to babu addini, a'a me, duk irin waɗannan abubuwan. Jama'a mun fahimta? Siyasa babu addini, dama me ta ƙulla maka? Da me ta ƙulla maka da har sai ka ajiye addini a kanta? Me ta ƙulla maka da sai ka ajiye addini a kanta? Ba wani abu, ba wani abu a rayuwar musulmi da za a ce ya ajiye addini tukunna ya yi abun ya dawo ya ɗauki addini, babu wannan abu. Duk wanda ya gaya maka yana so ya yaudare ka ne. Idan ka ajiye addinin ka shiga sai aka ritsa da kai a can, ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba? Ta ɓaci. Ta ɓaci. Ina taɓa baku wani labari, mu ma haka aka bamu shi kamar almara haka. Amma akwai darasi a cikinsa. Wai wani bawan Allah ne ya tashi zai yi tafiya da matarsa da 'ya'yansa. Ya ɗauki motarsa yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, sai ya gamu da naira a hanya. Naira sai ta sa mishi hannu, ta ce mishi, malam, a rage mun hanya, ina so in je waje kaza ne. Ya ce, no, naira, shigo, shigo, shigo. Sai ya ce wa matarsa, to ke ki koma baya wajen yara, bari mu zauna kusa da naira. Sai aka ɗauki naira, ana tafiya da naira sai ga dala. Dala ma sai ta sa hannu ta ce, malam, a rage mun hanya. Sai ce, shigo dala. Sai ya ce ma naira, to ke ki tashi ki je ki samu matata a baya, ko kuma yara ku yi haƙuri ku koma boot kafin mu isa. Dala sai ta zauna. Ana cikin tafiya sai ga euro, ita ma sai ta sa hannu, sai ce, zo euro. Sai ce, dala, koma gun naira, ke matata, ya ce, koma boot, mun kusa isa. Suna tafiya sai ga addini. Addini ya sa hannu, ce, Allah sarki addini, kai haƙuri. Ya ce, kaga mota ta cika, kaga ‘ya'yana ma abu, addini kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Addini ya ce ba komai, Allah ya kiyaye. Ana wuce addini sai ga mutuwa. To ita mutuwa an isa ba ta haƙuri? Mutuwa sai ta sa hannu ta ce, to za mu tafi da ku. Sai ya ce mutuwa, ki haƙuri, bari in je in ɗauko addini. Mutuwa za ta bashi wannan daman? To kar ka yadda ka yi wannan kamun gafiyan ɓedun, wai ka riƙe wani abu ka sake addini, wauta ne. A je a yi ta yi, kar ka yadda. Ba wani abu a duniya da Allah ya shar'anta maka wai wannan abun sai ka ajiye addini kafin ka yi shi, lalacewa ce kawai.